Mutum biyu ko hudu bayan babur, kowane da yake da jigida ta harsashi, sai ta kallo, ya zama abin kallo. What is this? Kuma zuwa zai kashe mutanenku, ko uwa ko uba, duk zai kashe ku. In sai mun tashi tsaye, ba wai ba mu da kuɗin, muna da kuɗin, muna da kayan aiki. We can spend nonsense money. Mun ba mu magana hasalar ma mun yahi a je a yaƙi abin nan don dai mu zanna lafiya. To an ƙya. Yaushe yaushe za mu zanna lafiya? Mun riƙa punishing kowa ɗan wane ne a taka mai birki. Kaga a sake da lokacin da ake jangali da haraji nan Kano, aka tashi aka ce an soke haraji, an soke jangali, aka yi ta ihu. Shi talaka bai san kashe shi aka yi ba. A to ba identity, ba ni da takardar haraji, ba ni da takardar jangali. In za ka ta asibiti ko ka yaron ka makaranta, sai ka nuna. To yanzu kawai sai ce a ni dan Najeriya ne. Sai wanda ya halbi sarkin Kano, wallahi da ni da shi baki na da nashi, ya ce wannan wanda ya halbe ni ba dan Najeriya ba ne wallahi. To kaji an kai ga halbin sarki, sarki irin na Kano da am cikin mota aka halbe shi, za su ce ya mutu. Dubara dai kawai ya kwanta haka, aka kashe mai soji, aka kashe mai dogari da driver. What is this? What is this? How are we safe? Gwamna nawa aka, sarakuna nawa aka adopted? Shike na kuɗin da aka ɗarɗarɗarɗarɗarɗar. Jeje na dawo daga Kaduna, amma sai da aka bani escort gaba da baya. Why? Mu da ƙasar mu kuma ya tsirari can yan iska su zo sun sha ƙwaya. We can tackle them. We can fight them. We have the money. Why all this? Tsoron su muke yi, sai mu zanna a kashe mu, a kwashe mu mata, gaban mu ake amfani da matan mu. It's not fair. So this is my answer. Wannan I have been kamar na ce ina district head nake nan na sarki nan. Daga Abuja aka zo aka yi knighting na, aka bani wannan lamba, grand patron na drug trafficking and consumption.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu. ‘Yan uwana musulmi masu kallo na da saurare na a daidai wannan lokaci, game da abin da ya shafi matsalan tsaron ƙasar nan dai, kullum dai abu na ta ana ta fa magana akan abu ɗaya, har yanzu babu natija kuma babu canji. Har yanzu mutanen nan suna nan suna ta cin karensu babu babbaka. Lamarin tsaro dai za mu iya cewa ya riga ya kai Sidratul Muntaha. So a wannan sarki ne, sarki na Katsina ne, sarki za mu iya cewa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa a cikin lamari na abin da ya shafi shugabancin al'umma. Kowa da irin wato ainihin ƙalubalen da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi a kai game da yadda ya gudanar da shugabanci. Ina rantse muku da Allah, da a ce mutanen da suke shugabanci sun san hatsarin da yake tattare da irin wannan abubuwa su riƙa tafiya ƙarƙashin wakilcinsu, kuma suna gani su kasa yin abin da ya kamata, ko kuma a zuba na mujiya, ana ganin rayukan mutane na salwanta, mutuncin mutane na salwanta, dukiyoyin mutane na salwanta. Idan da mutum ya san irin abin da yake ɗaukan ma kansa na rashin hujja da zai je gaban Ubangiji babu shi, to wallahi zai gwammace ya resigning, ya sauka daga kan kujeran, a bama wanda ake ganin zai iya. Amma mu Najeriya har yanzu muna nan cikin wani ɗimuwa da kuma rashin ‘yanci ta fuskan idan shugaba ba zai iya shugabancin al'umma ta fuskan kare musu dukiya ba, don duk gwamnatin da ta kasa kare dukiyar mutane da rayukan mutane, sannan ta kasa kare addinin mutane, to wannan gwamnatin da ita da babu duk ɗaya ne. Maganan gaskiya kenan. So yanzu kaga maganan da yake ɗin nan, kaga magana ce wacce ta kaga ƙalubale ne gare mu baki ɗaya, Yau dai za mu iya cewa an ji kunya game da alƙawuran samar da tsaro a ƙasar tun daga gwamnatin da aka yi ta ta Arewa. Yau gashi kusan shekara 8 'yan Arewa suke mulki, sun kasa maganin matsalar kansu da kansu. Yanzu ba abin kunya ba ne idan wani ya zo wanda ba ɗan Arewan ba ya samu mulki, idan ya kasa mu yi ƙorafi cewa ya kasa, da ya kasa ai na kuma ya kasa. Da haka kaga ba mu da wata hujjan da in wani ya zo ɗan kudu zai shugabance mu, mu gaya mashi cewa me ka kasa cika alƙawarin da ka mana cewa lokacin yaƙin zaɓe za ka samu mana da tsaro. Yana da amsar da zai baku cewa kuma naku ya kasa, da naku ya kasa ya kuka yi da shi. Shine magana abin da muke nuna ma jama'a. Yanzu an wayi gari sojojin da muke da su sun tashi a tutan babu. Haka kuɗaɗen da ake fitarwa ta fuskan a ba ma sojojin su yi yaƙi a tutan babu yake tafiya. SSS da muke da su a ƙasar nan a tutan babu suke, ba su da amfani. Hakanan custom da muke da shi wajen sa lura da bodojinmu, wajen shige da ficen makamai da abubuwan da ake shige da ficen da su, ba su da amfani. 'Yan sandan da muke da su a ƙasar nan ba su da amfani. An wayi gari duk wani abin da muke da su ta abin da ya shafi tsaro, mobile, waye-waye, duka yau an waye gari duka wa'innan taron su ya zama taron tsintsiya babu shara. Duka wai wa'innan 'yan ta'addan an waye gari yanzu sun gagari sojojin Najeriya, sun gagari custom, sun gagari immigration, sun gagari police, sun gagari SSS, ba wanda ba su gagara ba, har shugaban ƙasa ma sun gagare shi. To ka gaya min yanzu kuɗin da ake fitarwa menene amfanin shi? Kuma har gobe ƙara fitar da kuɗaɗe ake cewa za a yi aiki, za a yi aiki, babu action. Nan aka zo aka fasa prison na Kuje, amma me ya biyo baya? Abin da shugaban ƙasa ya iya faɗa ƙwaya ɗaya ne, shine an yi disappointing nashi. Batun maganan kuma ya ɗauki mataki kan wanda suka yi disappointing nashi, wannan ba nashi ba ne. Da aka iya abin da zai iya faɗa kenan, kowa yana abin da ya ga dama a ƙasar, a saci dukiyar al'umma, kuma 'yan ta'adda suna ci gaba da yawan an waye gari. Zamfara yanzun nan abin renin wayo da abin mamakin da ya faru kwanan nan shekaran jiya, wallahi ya isa ka gane cewa ya kamata a matsayin ka na talaka kai ta kanka. Har ma zan yi mamakin talakan da zai ba tsaya yana ɓata kashi lokacin shi akan 'yan siyasa. Abin mamaki a ce wai har a ba da sanarwa cewa za a naɗa wani kasurgumin ɗan ta'addan da an sa haraji, an sa kuɗi miliyan kuɗi na gugan naira miliyan 5 ga duk wanda zai kawo wannan ɗan ta'addan a mace ko a raye, ga miliyan 5 an bashi. Yau sai aka waye gari ma sai aka zo aka ce za a naɗa wannan ɗan ta'addan a matsayin sarkin Fulani na wannan yankin. Jami'an tsaro sun san da wannan za a yi wannan naɗin. Shugaban ƙasa na san ba zai rasa sani ba, gwamnan garin ba zai rasa sani ba. Har aka je aka yi naɗin, aka gama, aka naɗa, aka gama, mutane suka halatta, aka yi biki, aka tashi. Abin mamaki wai sai ga gwamnan jihar Zamfara, gwamnatin jihar Zamfara tana cewa wai ta tsige sarkin da ya naɗa wannan. Iyakan abin da ta yi na farko kenan, ta tsige wannan sarkin da ya naɗa wannan ɗan ta'addan a matsayin wa? A matsayin a wannan sarauta da ta naɗa shi. Sannan na biyu suka ƙara cewa har yanzu batun magana neman wannan ɗan ta'addan ga duk wanda zai kawo musu shi akan naira miliyan 5 yana nan, suna nan akan bakansu duk wanda ya kawo. To mutumin da gashi nan kuna gani ga inda aka je aka yi naɗin, kun kuma sani kafin a yi naɗin an ba da sanarwa, sannan daga baya ku zo ku rena hankalin mutane, ku zo ku ce wai har yanzu kuna nan akan bakanku ga duk wanda ya kawo shi. To ba gashi nan ba, mutane na wajen, an halatta wajen. Daga baya ku zo ku ce matakin da za ku iya ɗauka saboda munafinci da rashin sanin abin da ya kamata jama'a, da ɗaukar rayukan mutane ba a bakin kuma ba, da ɗaukan mulkin ku shine a gaban ku. Wallahi duk gwamnan da ya san ba zai iya jagorantar al'umma ya kare rayukansu da al'umma ba, na rantse da Allah ba yi da amsar da zai ba ma Allah a gobe kiyama in ya tsaya gaban Allah, kuma wallahi za mu haɗu da ku. Ka duba wannan renin hankali. To yanzu su mutanen garin su suna ganin mafita ne gare su cewa a naɗa shi tunda ba za ku iya maganin shi ba, ba za ku iya hana su ta'addancin ba. To ya za a yi su ba za su nemi Hanyar da za su samu kansu mafita idan za a daina kashe su ba. In suna ganin cewa naɗa shi sarautan shine mafitansu ta yadda zai daina kashe mutane, tunda ku yafi ƙarfin ku, shi ma a bashi shugabancin tunda shi ma gwamnati ne, to me laifin su? Me kuma laifin sarkin da ya naɗa shi? Jama'a, ku dubi wannan abin da kyau fa. A wannan ƙasa yanzu an kai wannan matakin, kuma gwamnatin ta wace ce? Ga su nan kuna gani. A kuma yanayin nan da ake ciki shine ba ake shirin aje a ci gaba da nemo mutanen da ba su dace da mulki ba su ci gaba da mulkanmu. Akwai lamari mai girma gaskiya. Amma dai mai hankali shi ke gane ɗingishin kwado. Mu dai muna nan, abin da muke da iya yi illa iyaka ƙoƙarin da za mu yi, abin da Allah ya ba mu na fahimta, mu haska wa mutane tambihi, a dage da addu'a, kuma kowa me ya san me ya kamata ya kare kansa. Amma batun maganan cewa kana yaudaran ka cewa akwai wata gwamnati da za ta iya zuwa nan gaba ta kare rayuwarka da al'ummarka, kowa ya kana yaudaran kanka ne. Ka koma ga Allah kawai, in lokacin ka yayi, walillahi alhamd. Wannan shine kawai. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.